Ƙetaren da al'amura na diplomasiya yake daɗa yin Amari, kwaɓa tana shirin ruwa tsakanin yadda duniya take kallon rikicin Isra'ila da kuma Palestine da kuma rawa da ƙasashen duniya za su taka don tabbatar da cewar an samar da adalci da kuma daidaito a kusurwar Gabas ta Tsakiya, a Zirin Gaza musamman.
tsamari.
Tun a cikin makon da ya gabata ake ta kusan ɗauki ba daɗi. Ƙasashe na yammacin Turai suke yin bore da nuna salon naƙi aka san abin da aka ga suna tafiya a kai a matsayin ra'ayi na cewar dole ne a zo a sake sabon zama kan irin yadda Isra'ila take kaddamar da kisan kiyashi akan Falasɗinawa, musamman a Zirin Gaza.
nuna
To kuma har yanzu magana dai ake bata sauya zani ba, don ko daga asibahin yau zuwa yanzu, agogon can, agogon mummuna nan, an kashe mutum ya kai 38.
Subhanallah.
Kuma mafi yawanci daga cikinsu 'yan agaji ne ma waɗanda suke kai komo da faɗi tashin kai agaji a Zirin Gaza. Kamar yadda rahotanni ya tabbatar, a hukumance an kashe mutum 20 'yan agaji, sauran kuma masu neman agajin ne da suke sadaukar da rai sai da rai wajen neman ɗauki. Kan wannan muna tare da Alhaji Mustapha Fernandes, wanda ɗaya daga cikin masu kallon yadda al'amuran nan suke faruwa ne mu a nan tamu ƙasar a Kano. Zai tofa albarkacin bakinsa kan wannan batutu, amma kafin mu je gare shi, Baba Bash, akwai wani sashe da ake kiransa da Article 7 na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya ba da dama cewar idan ƙasa ta ƙi ta mutunta doka ta ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya yayin yaƙi, to Majalisar Ɗinkin Duniya tana da hakkin ta ƙaddamar da wannan Article 7 ɗin Ya yi aiki na cewar ita majalisar za ta iya aika dakaru soji nata wanda za su kare kusurwa da ake bayar da agaji, su kuma ba da kariya ga 'yan agaji, tunda 'yan agajin nan mafi yawancinsu daga ƙasashen ƙetare suke.
ya aiki. To ita wato in kika duba abun gabaki ɗaya, kullum nakan ji ana Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, dokokin ƙasa da ƙasa, mutunta conventions na diplomasiya. Al'amarin ya riga ya canja, saboda tun daga lokacin da duniya ta shiga cikin tsarin unipolar international system a diplomasiya, tsarin da ƙasa guda ɗaya ce ke faɗa aji kuma ta zama kaman ita ce take nuna sandan ikonta a diplomasiya a bita, aka samu karewa Cold War na yaƙin cacar baka sanda ƙasashe manya guda biyu masu ƙarfin iko suka yi gwara da junansu lokacin da ake bipolar international system. Lokacin Rasha tana Rasha, ana tsananin gaba da Amurka. United Nations tun da aka kafa ta shekara ta 1945 bayan yaƙin duniya na biyu a daftarin San Francisco, babu abin da ba a tsara ba. An zo an zauna an kirkiri sassa guda shida wanda ake kira six organs na United Nations, kuma aka ba su leverage, aka ba su iko a diplomasiya da yadda za su tafiyar da aikinsu. A wancan lokaci rabuwan iko, rabo na iko ko rarrabuwar iko a tsakanin masu iko, ba a sami wani abun da ya samu rinjayen da a wani ɓangare ba zai iya taka rawa ba. Sanda manyan ƙasashe na duniya suna amo, guda biyar daga cikin masu kujerar dindindin, idan kika duba China, idan kika duba Rasha, idan kika duba Birtaniya, in kika duba America, in kika duba Faransa, za ki ga a lokacin da ana tsananin Cold War. Akwai kasidar da wani Professor Fred Schiff ya rubuta daga Jami'ar Johns Hopkins ta America, a inda ya rubutu akan United Nations lokacin da aka yi rikici da ya kusan kai ƙasa ga yaƙi tsakanin ƙasashe manya guda biyu a ƙoƙarin nuna ikonsu na kare duk wata kafa ta ikonsu, abin da ake kira sphere of influence. Lokacin da aka yi yaƙi, aka so a yi yaƙi da ta amfani da makamin nukiliya, a lokacin Friedman ya rubutu yake cewa, sai rubuta ta buɗaɗɗiyar wasiƙa Ga shi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na lokacin, wanda kuma ɗan ƙasar Norway ne, Hammarskjöld, ya ce masa yadda gwamnati take tafiya da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, abubuwan da suka yi kama da za su zama masifa a duniya da kuma ƙoƙarin da aka yi aka kawo da duniya daga fada cikin yaƙin nukiliya, salo ne wanda yake nuna inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗore a wannan gwadaban, in dai ba a samu karyewar iko ba a tsakanin ƙasashe masu iko, ya ce to za a waye gari har zuwa wani lokaci da ba za mu iya prediction mai hasashen abin da zai faru ba, to ƙasashe da ake zaluntar su da waɗanda suke gudun zalunci da masu neman mafaka daga zalunci, to za su daɗe cikin wato kariyarsu. Ya ce amma in zamani zai zo aka karya tsarin, to za a waye gari da in dai wata ƙasa guda ɗaya za ta kasance ita ce take nuna sandan da za a bi, hanyar da za a bi, to ƙasashe da yawa za a murƙushe su da sunan zalunci. Wannan magana ta Friedman yana alluding ne, yana nuna cewa za a waye gari fa idan wannan tsarin na Cold War da ake tsakanin Rasha da Amerika ya kare, duk ƙasar da ta zama ita ce mafi rinjaye a tafiyar, to ita ce za ta mulki duniya. Yace amma na fi jin tsoro, in ji Friedman, a waye gari Amerika ita ce za ta samu nasara akan Rasha, to kuma sai abin da duniya ta gani. Ya ce za a samu series of violations, za a samu jeri-jeri na karya dokoki, kuma waɗansu ƙasashen za a ba su favors, a ba su kariya, a fifita su ta yadda ba za a kalli dokokin ƙasa da ƙasa ɗin ba. Ya ce kuma duk ranar da aka ce ƙasashe ko ƙasa kamar Amerika ta samu wannan damar, to za a waye gari international justice za ta ƙare, babu adalci, babu equity, babu duk wata hanya da za a bi. Friedman yake cewa kuma za a waye gari ƙasashe da suke rajin samun 'yancinsu, ya ce za a daɗe a murƙushe su, har sai da ya citing example da abin da yake faruwa tsakanin Palestinians da Isra'ila ɗin. To saboda haka in aka riga aka duba, za a ga cewa, DJ, wannan wani lamari ne wanda yake tafiya ce, saboda in kika duba a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, ai akwai International Court of International Court of Justice. Ita kuma International Court of Justice a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, ita dama an kafa ta ne domin ta sasanta rikici na diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Sannan kuma akwai ICC, International Criminal Court. Ita kuma ita take hukunta shugabanni da suka aikata laifukan yaƙi, atrocities da ake na yaƙi, da waɗanda suka aikata irin su zaluncin nan da sauransu. To amma daga lokacin da aka ce ƙasa ɗaya ke take da total control, take da ikon yadda ƙasashe na duniya za su gabatar da abubuwan da suka shafi lamari, to wannan a nan ne kashin duniya ya game. Saboda haka in aka riga aka duba maganar Palestine da irin halin da suke ciki, abu ne da muka sha faɗa a cikin wannan shiri. Na ce matuƙar Isra'ila yau ta kasance a good books ɗin America, ya kasance cewa ita 'yan lela ce, 'yar mowa ce, ba ta laifi. Kuma duk duniya, bari in gaya miki, a taswira ta manufofin Amurka a duniya, babu wata ƙasa da take da gatan Isra'ila. A lexicon ɗin American foreign policy, babu wata ƙasa da take da gatan Isra'ila.
Amma duk wannan abubuwan da suke faruwa abubuwa ne wanda suke tabbatar da cewar ko a ƙi ko a so, ko a kusa ko a nesa, dole tsarin zai canja. Domin idan tura ta kai bango, ai abubuwa ake yi a zahiri ba a baɗini ba, a bayyana ba a sirrance ba. Dole abubuwa za su sauya. Watakila ta yadda za su sauya din ne ba lallai a iya tabbatarwa ba a yanzu, tunda an fara ganin sauyi daga ɓangaren ƙasashe. Ƙasashe na duniya da al'umma, in ka duba za ka ga ra'ayin shugabanninsu daban, ra'ayin mutane daban. Ko a Sydney a Australia misali, a ƙarshen makon nan an yi wani irin taro na gangami inda mutane suka fito kwansu da kwarkwata, kusan mutum ya fi 100,000 wanda suka fito suke nuna ci suke ƙin jinin mataki da gwamnatin su bata ɗauka ba akan kari na ci gaba da goyon bayan Isra'ila. Sannan kuma suka nuna cewar su ba su yadda ba a matsayinsu na 'yan ƙasa a ba da dama jirgi na ruwa na dakon kayayyakin Isra'ila ya ci gaba da sauka ko ta hutu ko ta sauke kaya a nan filin sauke kayayyaki na jiragen ruwa.
Kaga kenan mutane sun fara yunƙurwa suna nuna cewar da fa sake tsarin tafiyar da ake kai. Shi yasa ma muka kasance da Fernandes. Malam Mustapha, barka da shigowa.
To, jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, da farko dai dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah, tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malama Khadija da Bash ɗan Bash, ne muku godiya dangane da yadda kuka ɗau gaɓara ta jajircewa na gudanar da wannan shirin. Don a gaskiya wannan shirin yana ɗaya daga cikin shirin da ike ɗan sawa nake jin sanyi a raina. Duba da yanzu yadda kuka koro bayanai, mu a Najeriya ana fama da insecurity da abubuwa, to mu akwai ƙasar. Kin ga kenan we are fighting for the survival. Yanda ma za a yi surviving, amma su wa'yancan Falasɗin ba ƙasar. Wato an sa su a wasu kaman an yi caging ɗinsu, an sa su a wani ƙangi na rayuwa. Khadija, Malam Bash, wato yanzu duniya zaman munafunci fa ake. Maganar Khadija wai ki ce wai tura tana nema ta kai bango, ai tura tuntuni ta daɗe da kaiwa bango. Lokacin da aka fafata yaƙi a tsakanin Iran da Isra'ila, da suka ga abin yana nema ya zama musu ɗan zani mai wuyar ɗaurawa, ai ina ga tuna shugaban Amurka ya fito ba tare da ma ya tuntuɓi Iran ɗin ba, domin ya ga an daga an daga ta da daga na ƙurya kasha kashi, ce an samu daidaito, kuma aka ce a tsai da wannan, wanda da a ce Isra'ila ce take nasara a wannan yaƙin, ba za su faɗi haka ba.
da ba za su faɗa Kwarai da gaske.
Amma ya ayyuwal musulmin, yanzu gashi duk duniya tana kallo. Kullum fa sai an kashe Falasɗina wannan, ana kashe su. Abin da ike tayan min da hankali, mutane ne irin ka irina.
Kwarai da gaske.
Suna rayuwa. Yau duk ina ƙasashen Larabawa wanda a Malam Bash, babu wata daula a duniya wanda suke sharholiya suke jin daɗi irin Middle East.
Kwarai ko.
In ka je ka ga yadda suke ta'ammali na rayuwarsu, yadda ake zuba kaji a bola, yadda Rayuwa ta abin nan.
Rayuwa ta fariya.
Amma yau an kai kadamin da wai an zuba ido, wai Iran ce kaɗai ake sa rai za ta taimaki Falasɗin. Ina Saudi Arabia wacce ake ganin suna ɗasawa da waɗannan Yahudawan da Amurka? Ai ya kamata su yi duk mai yiwuwa domin su, tunda Allah ya riga Annabi Ibrahim ya yi masa addu'a. Rabbi ja'alni hazal balada amin, wanda ma ike nan ai amintacce ne. Amma yau saboda lalacewan musulmi ta kai lalacewa, a ce ku kuna Laraba kuna wannan sharholiyar, a ce wai wani ɗan uwanka musulmi, Malam Bashi, wanda ma a wajen Allah yaro ba shi da haƙƙi, amma ka duba ka ga hotunan ta da hankali wanda mutane suke mutuwa da yunwa saboda bala'in kamfan rashin abin da za su sa a bakin salati. Kuma kullum abin nan yana faruwa, kuma ana ai duk waɗannan maganganun diflomasiyyar, ai idan dai ba uwar gijiyar bace ba, kamar yadda ta taka rawa a yaƙin da aka yi tsakanin Isra'ila da Iran, ta ce a dakatar, kaga ai duniya nan take aka dakatar. Kuma an riga wannan yaƙi fa yau ya tafi kusan shekara 2 ana gudanar da yaƙin nan, kuma kullum sai an kashe mutanen nan. Ni Malam Bashi, wani lokacin kullum ina yi wa mutanen nan addu'a, domin ina Falasɗina, domin ina cewa to yanzu hatta kai wai irin su Ramaphosa, irin su John Dramani a Mahama na Ghana, wai su ne suke cewa za su ɗau tallafi daga nan tan 40,000 wa Falasɗinawa.
Su Falasɗina kenan. Eh, su kai musu har Gaza.
Fi sabilillahi, ina lalacewar ƙasashen Larabawa, ina za mu je?
Abin takaici.
Abin da ike faruwa a Falasɗin, wallahi Khadija, yana sa ni kuka kullum. Shi isa nake da zeal ɗin in zo cikin wannan programs ɗin na ba da gudunmawata, domin yau a ce kai kana da ɗa, za ka tura shi.
Za mu je tallan.